Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. A yau abin da zan nuna muku shine yadda za ka ƙara ma wayarka tsaro. Abin da nake nufi shine ko abokinka ko wani in ya ga lambobin da ka daddanna ka cire security wayarka. To a yanzu zan nuna muku yadda security wayarka zai dinga canzawa a duk bayan sakan ɗaya. Kuma ba wanda ya isa ya iya cirewa in ba kai da ka sa ba. Don ganin yadda ake, ka biyo ni har zuwa ƙarshen wannan bidiyon. Da farko za ka shiga cikin Play Store ka sauke application ɗin. Bayan ka sauke shi, ka ga yanayin fuskan application ɗin nan, sai ka shige shi haka. Bayan ka sauke shi, sai ka sa lambobin da kake so. Idan za ka saita application ɗin, sai ka taɓa nan haka. In ka taɓa shi, sai ka taɓa nan haka, sai ka taɓa nan. Abin nufi a nan shine idan kana so duk bayan awa ɗaya ko minti ɗaya ko sakan ɗaya ya canza daga password ɗin da ka sa shi, sai ka taɓa nan. Yanzu na ɗauke shi, yanzu bari in fita ka gani. To nan sai ka zaɓi application ɗin da kake da buƙata ka kulle. Ka ga bari ni in zaɓi wannan. Ka ga duk wanda ka taɓa shi haka, za ka ga wannan shuɗin abun ya fita. In ya fita shine ka kulle shi, ka gani. Ka ga wayannan da wannan duk na kulle shi. Yanzu bari in fita ka gani. Yanzu bari in shiga cikin wannan ka ga. Yanzu ka ga yanzu lambobin da na sa ba zan iya amfani da shi wajen buɗe wannan ba. Sai dai in ka kula nan, ga shi ƙarfe 6:36, to shine zan sa a nan. Ka ga sai in sa 0636, ka ga ya buɗe. Haka in ya je 6:37 ko da takwas ko da tara, dole da shi za ka yi amfani sai ka buɗe application ɗin da ka rufe ɗin.
Danna liking, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy.